والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da salati zuwa ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, rana da ya umarce mu da cewa dukkan sati mu haɗu domin mu bauta masa, kuma mu tunatar da kanmu, mu saurari hutuba daga liman domin mu tuna da umarnin Ubangiji, kuma mu koyi waɗansu abubuwa waɗanda za su ciyar da mu a gabansa, waɗanda za su ƙara ɗaukaka darajarmu, waɗanda za su kuma nisanta mu daga dukkan abin da ya haramta. Muna roƙon Allah, ya Allah, muna roƙonka wannan ibada da za mu yi ka sa ta zamo karɓaɓɓiya a gare ka. Wannan wa'azi da za mu saurara, dukkan abin da za ka umarta a cikin, Allah ka ba mu ikon aiwatar da shi. Dukkan abin da yake hani ne a cikinsa, Allah ka ba mu ikon nisantarsa, kuma Allah ka tsarkaka niyanmu. ‘Yan uwa musulmi, khutba ta yau za ta yi magana ne akan aikin haji, wajabcinsa da kuma koyarwar da ke tattare da aikin haji. Kamar yadda dukkan musulmi ya sani, aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci, wato jigo ne, shishike ne daga cikin shika-shikan addinin musulunci. Wajibi ne ɗan adam ya yi imani da shi, sannan idan yana da hali, wajibi ne ya aiwatar da shi so ɗaya, sai wajabci ta faɗi a kansa, sannan kuma abin da ya biyo baya shi zame masa nafila. To da haka, ‘yan uwa musulmi, abu na farko shine a sani cewa aikin hajji wajibi ne akan dukkanin waɗanda suka balaga a cikin musulmi, ga dukkan mai hali wanda Allah ba shi hali na aiwatar da shi, wanda bai da hali kuma wajabci bai hau kansa ba. Sannan aikin haji shine aiki na ibada wanda yake rukunin da ba za a iya aiwatar da shi ba sai a waje ɗaya, sai a ƙasar Saudiya, a garin Makka da kewaye, wato a harami da kuma Arfa, wanda wajibi ne dukkan wanda zai wa Allah aikin haji ya je can yayi. Ba yin sa a ko'ina sai a Makka. Saboda haka nan wurin Allah ya zaɓa kuma ya umarni da cewa a riƙa zuwa saboda hikima da shi Allah ya sani, da kuma hikima da waɗansu malamai za su iya zaƙulowa kuma ya zama sun yi daidai da abin da Allah ke so. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka faɗa, aikin hajji wajibi ne, kuma ba a yin sa sai a garin Makka. Shi ne wajibi kusan na ƙarshe da Allah ya wajabta a kan musulmi. Allah ya ce, "Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila." Allah ya ɗora wa mutane su ziyarci, su yi aikin haji ga wanda yake da ikon aiwatar da shi, wanda yake da iko, yake da hali na zuwa aikin haji. Hali da iko na aikin haji yana da buƙatar lafiya, da buƙatar kuɗi, da Lafiya ya ƙunshi hankali da lafiyan jiki, sannan Allah baka dukiya, sannan ya zamo hanya ƙalau, ba wani abin da zai hana ka zuwa, babu wani abin tsoro da zai hana ka zuwa. To aikin hajji ya zama wajibi a kanka. Saboda haka yan uwa musulmi, Allah ba mu ikon aiwatarwa. Sannan Allah ya ce dukkan wanda Allah ya azurta shi da dama na aikin haji, to Allah ya ce babu abin da ake ce da shi arrafas ko fasikanci ko jayayya, ba a yin sa a aikin haji. Duk da cewa waɗannan dukkansu musulunci baya so, ba a aiwatar da su a rayuwa, amma sai Allah ya fito ƙarara ya ambace su saboda rauni na ɗan adam. Mun san dokokin Allah amma muna kauce musu. To sai Allah ya ƙara ƙarfafa waɗannan abubuwa, ya ce ba a yin su a aikin haji. In Allah ya baka dama, babu arrafas, babu kusantan iyali, babu magana ta batsa, babu wata magana ne da za ta shafi abubuwa da ya shafi irin wannan a aikin haji. To ballantana fasikanci, wanda yake fasikanci haramun ne, Allah ce ba a yin sa a aikin haji. Sannan kuma babu jayayya. Idan wani abu ya faru tsakaninka da ɗan uwa, kasancewa ɗan uwanka ne, dukkan wanda ka same shi a wannan wuri ya zo ya yi aikin haji, ka ɗauke shi a matsayin ɗan uwa. Ba ruwanka da abin da ke cikin zuciyarsa, kai abin da ke cikin zuciyarka da shi za ka yi aiki. Ka je ne saboda Allah, ka ɗauka kowa ma ya zo ne saboda Allah. Ka je ne saboda ka bauta wa Allahnka, ka ɗauka ma kowa duk wanda ka gan shi a wurin ya zo ne domin ya bauta wa Allahnsa. Ka je ne domin amsa kira na Ubangiji, shi ma ya zo ne domin ya amsa kiran Ubangiji. Kun haɗu za ku yi abin da Allah yake cewa sanayya na ‘yan uwantaka. Tunda Allah ya sa shekara ce, daga shekara sai shekara, to duk lokacin da ka je ya kamata a ce akwai waɗanda da can baka san su ba, Allah zai haɗa ka da su a wurin daga ƙasashe daban-daban, daga nahiyoyi daban-daban, ba nahiya ɗaya ba. Ƙasashen Afirka za su zo, wato nahiyar Afirka za ta zo, nahiyar Asiya za ta zo, nahiyar Turai za ta zo, nahiyar Amerika za ta zo, nahiyar Australia, duk wata nahiya za ta zo. Sannan daga can ɗin kuma ƙasashe daban-daban za ku haɗu a wurin. To babu mamaki wani wanda Allah zai haɗa ka da shi a wurin ya zamo sanadin wani alkhairi a gare ka, ko kai ka zamo sanadin wani alkhairi a gare shi. Saboda haka Allah ce idan an zo aikin haji, to an zo ne domin a bauta masa, an zo ne domin amsa kiransa. Saboda haka babu jayayya, dukkan wanda ka gani wurin abin da ya kai ka shi ya kai shi. Saboda haka kenan ya zama ɗan uwanka, ya zama masoyinka, ya zama abin ƙauna a gare ka. Ba saboda haka babu wata alama ta jayayya, babu wani abin da zai janyo jayayya a tsakaninku. Duk da cewa ɗan adam mai kuskure ne, wani zai iya lokacin ɗawafi ko lokacin wani aiki dai wanda ake haɗuwa a yi cunkoso, a yi turmutsutsu, wani zai maka wani abin da ba daidai ba, to ka san ba da gangan yayi ba. Ko da kai ka hango cewa da gangan ne, ka ɗauka ba da gangan ba ne, saboda ka zuciyarka ta zamo tsarkakakka, ka kuma ka yi zaton alkhairi a gare shi shi ma. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan shine abu na farko da ya kamata mu sani. Idan mutum ya je aikin haji, babu abubuwan da Allah ya ce kada a yi su, ba a yin su a can. Sa'annan aikin haji yana koyar da abubuwa da dama. Dama ce da Allah ya baka na wato ta'alimat, abin da za a koya a wurin. Daga cikin abin da za a koya ko kuma ya zamo a mai da shi jiki, mutum ya zamo jiki, idan baka saba ba a nan, in ka je can to ka yi ƙoƙari ka saba. Na farko, wato babban jigo shine tauhidi, kaɗai ta Allah. Allah shi kaɗai. Aikin hajji zai koyar da kai me tauhidi. Allah ya zaɓa muku rana guda ɗaya. Ya ce ku zo daga dukkanin sassan duniya, ku zo ku haɗu wurin, ku bauta masa shi kaɗai. Wato wannan yana nuna maka Allah shi kaɗai ake bautawa. Shi kaɗai za ka bautawa. Ga tsayuwan Arfa, ga Sai ka koyi kaɗaita Ubangiji a wurin wannan aiwatar da wannan aiki. Sannan abu na biyu da za a koya a cikin aikin hajji, yawan zikiri. Na'am, zikiri, bautan Allah. Bayan ka kaɗaita Allah da amsa kiransa, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ka nuna ba shi da abokin tarayya, shi kadai. Wani haka ake so kowa ya faɗa. Innal hamd, to kaga wannan ka fara da zikiri. Alhamdu laka, godiya ta kace. Saboda haka wannan zai koya maka zikiri. Sannan kuma ana so dukkan lokacin da wato mutum ya haɗu da ɗan uwa, ko zai yi sama, ko zai gangara, ko zai hau tudu, ko ya maimaita, ya riƙa maimaita kaɗaita Allah da zikirinsa, kaɗaita Allah da ambatonsa, kaɗaita Allah da ambatonsa. Sannan kuma Allah ya faɗa duk lokacin idan kun dawo daga Arafa kuka zo Muzdalifa, Allah ce ku ambaci Allah, ku yawaita ambaton Allah, ku ambaci Allah, ku yi ta zikiri. Saboda haka aikin hajji yana koyar da kai zikiri, kaɗaita Allah da yawan zikiri, yawan ambaton Allah. Sannan aikin hajji yana koyar da kai yawan neman gafaran Allah. Yana neman gafara, neman gafara a wurin Ubangiji. Sannan babban abin da mu muke bukatansa yau da kullum shine addu'a. Roƙon Allah, dagewa a wurin roƙonsa. To aikin hajji zai koya maka yawan roƙon Allah, yawan roƙo. Duk lokacin da ka samu dama ka aiwatar da wani aiki wanda Allah yake so, sai ka yi amfani da wannan dama ka roƙi Allah bukatunka. Duk inda aka ce mash'ar ne wannan, alama ce ta abauta wa Allah wurin. To da ka samu dama ka aiwatar da abin da Allah yake so a wurin, to shikenan kai kuma ka samu dama ka roƙi Allah bukatunka na alkhairi. Dukkanin bukatunka na alkhairi. Saboda haka aikin hajji yana koyar da haƙuri daga cikin abubuwan da yake koyarwa. Yana koyar da tsoron Allah, yana ƙara cusa ma mutum tsoron Allah. Sannan yana karantar da mu wato ‘yan uwantaka, ‘yan uwantaka. Kamar yadda aka zo daga duk faɗin duniya a haɗu wuri ɗaya, a bauta wa Allah ɗaya. Sannan yana nuna maka wato mutum ya zamo mai ƙasƙantar da kansa. Ka ɗauka kai na kowa ɗaya ne. Ka yi wa'annan watanni 11 da wa'yansu kwanaki, kana sa dukkan rigan da ka ga dama, duk shigan da ka ga dama za ka yi. Amma da zarar wannan lokacin ya zo, ka zo gaban Allah tare da ‘yan uwanka mabarata, tare da ‘yan uwanka leburori, a matsayinka na shugaban ƙasa ko a matsayinka na gwamna ko wani babban mai aiki, to da ka zo wurin irin ya kayan da suka sa shi za ka sa. To kana nuna kai ka kaskantar da kanka a gaban Allah. Saboda haka akwai abubuwan koyarwa masu yawa. Muna fata idan liman ya zo za a mai da hankali domin a saurari wannan khutba. Allah karɓi ibadun.